Shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama. Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta cika hannunta da wani matashi bayan da ake zargin sa da sace motar mai martaba sarkin na Bauchi. Wannan dai yana zuwa ne yayin da rundunar 'yan sanda jihar Nasarawa ita ma ta kuɓutar da wasu yara da aka sace su kwana da kwanaki. Muna nan tafa da rahoton yadda aka sai da wani kifi sama da naira miliyan 3. Yau ma GI na nan tafe da ci gaban labarin garin nan na sirrin ɓoye. Waɗannan da ma wasu rahotannin duka na nan tafe ta cikin wannan shiri na yau da gobe. Masu sauraro, sai ku biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na yau da gobe. Shiri ne dai da ya saba kawo muku labarai masu ban al'ajabi game da tajibi da ban haushi. Wasu lokutan ma mukan yi muku taliki kan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. Yau ma Aliyu Adamu Gwaram ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Sai dai yau ma kafin mu shiga cikin shirin yau da goben gadan-gadan, muna sake tunawa al'umma cewa mai sauraro, ka kiyaye salloli, ka ba su muhimmanci fiye da komai, tare da niyyar jiran kowace sallah da ke gaban wacce ka idar, domin mutuwa tana zuwa ne tsakanin salloli guda biyu, da wacce ka gabatar da kuma wacce kake jira. Da fatan Allah ya sa mu dace. Kuma yau za mu faro shirin yau da goben wannan rana ne da kallon yadda wasu daga cikin al'ummar mu zababbun halittar da Allah ya halitta a bayan ƙasa suka ɗauki mummunar ɗabi'ar nan ta mutanen Annabi Luɗu, ta yadda za ka ga gardi kuma katon namiji yana bin ɗan uwansa namiji yana amfani da shi maimakon mace da Allah ya halasta wa namijin. Wannan halayya dai yanzu a iya cewa ta zama ruwan dare ga duniya, musamman ma ga wasu daga cikin matasanmu da suka mai da harkar a matsayin sana'arsu, da ita ne suke samun kuɗin kashewa da na bukatun yau da kullum. Duk kuwa da cewa akwai sana'o'i barkatai da Allah ya halatta mana mu yi, domin kuwa akwai matasan da zaka sha mamaki a wajensu, su dai ba sana'a ba kuma ba aikin gwamnati ba, sannan kuma su ba daga gidan masu hali suka fito ba, amma yadda suke dabdala da kuɗi kai kasa akwai ayar tambaya a ciki. Shi yasa idan bincike da sa ido yayi yawa sai ka ga ashe waɗannan matasa tuni sun tsinduma wannan mummunar ɗabi'a. Mai sauraro, abin fa ba wai ya tsaya iyakan matasa ba ne, har da wasu daga cikin shugabanninmu da su ma za ka ga Allah ya jarabce su sun faɗa wannan harka ta mutanen Annabi Luɗu, wanda sanadin aikin nema Allah ya halakar da al'ummar tasa, banda wanda suka yi imani da shi. Akwai shugaban da idan ka je gunsa neman wata buƙata, kafin ya baka sai ya yi maka ta yin wannan halayya. Idan kai mai budurwar zuciya ne, sai ka ba da kai bori ya hawa, iyazu billahi. Idan kuma kai baka ɗauki duniya bakin komai ba, sai ka tura masa aniyarsa ka bar shi, domin kuwa shi arziki da talauci da ake gani dukkan su nufi ne na Ubangiji. Shi ne mai wadatawa kuma shi ne mai talautawa. Kuma wallahi duk arziki ko kuɗin da babu albarka a cikinsa, to wannan dukiya ta zama aikin banza kuma aikin wofi. Ko da su ma iyayenmu mata da aka san su da kunya da kuma sanin ya kamata, su ma masifar na ƙoƙarin yin awon gaba da wasu daga cikinsu, sakamakon a yanzu akwai matan da su ma suke nuna kwalamarsu da kwaɗayinsu akan 'yan uwansu mata. Kaga hajiya har hajiya, amma abin takaicin shine da ka binciki halayyarta, ita ma sai ka ji an ce tana da 'yan mata da take yin amfani da su, wanda suke biya mata buƙata, tana ba su abin kashewa. Haka su ma wasu daga cikin malamai suna amfani da rigar malantan su tsunduma wannan mummunar halayya, tunda an sha samun rahotannin malami ya yi amfani da ɗalibinsa. Wasu dai sun rungumi ɗabi'ar ne da niyyar neman ɗaukaka, wasu kuma domin su samu kuɗi ko kuma wani abu na daban da suka ƙunshi a ransu. Kai wasu ma aikinsu shine jigilar maza ko mata masu wannan halayya ana biyan su. Shi yasa a wannan gaba ya zama wajibi mai kira ga iyayenmu maza da mata da ku ƙara kula sosai da suwa 'ya'yanku suke mu'amala, musamman ma waɗanda suka girme su a haihuwa, saboda sakacin wasu iyayen sau tare sai ka ga yaranka mai ƙananan shekaru wani ƙaton yana yawan mu'amala da shi, ko dai wasa ko kuma yawan taɓa masa wasu ɓangarori da bai kamata ba. Haka ita ma 'yarki mace ya zama tilas a kanki uwa ki kula sosai wace irin ƙawa ce take zuwa wajenta, ko kuma ita 'yar taki wajen wace ƙawa take zuwa, because wasu lokutan ƙawayen banza ne suke haɗa 'yarki da manyan mata masu wannan halayya da muke magana. Kin ga idan baki sa ido sosai ba, za ki waye gari 'yar taki ta lalace. Ga dai a Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum.
Mata sun fantsama wajen neman 'yan uwansu mata.
Maza sun fantsama wajen neman 'yan uwansu maza. Ai da wannan jarrabawar ta same ka, wanda a ce baka bayan ƙasa, wanda a ce baka bayan ƙasa. To akwai da zaka samu har ɗauka musu mazan ake ana kai musu. Ai duk abin da kake a rayuwa ya zama asara. Goyo da mahaifiyarka ta maka, wallahi ta yi goyon wahala, ta yi goyon banza. To aikin mutanen Annabi Lut kenan alaihi salatu.
To muna fatan ya Allah ya ƙara kare mana zuriya, su kuma masu wannan halayya muna yi musu addu'ar Allah ya shirye su daina. Daga wannan sai taron da ƙungiyar manoma ta jihar Jigawa ta gudanar a nan birnin Dutse da nufin lalubo bakin zarar rikicin da ya daɗe yana faruwa tsakanin manoma da makiyaya a wannan jiha. Kamar dai yadda mai sauraro ya sani, kusan duk shekara sai faɗa ya faru tsakanin 'yan uwan biyu, duk kuwa da cewa tsakanin su kowane ɓangare yana alfahari da nasa ɓangaren. Domin kuwa duk yadda manomi ya kai ga ƙoƙarinsa a gona, yana buƙatar makiyayi ta fuskar yi masa huɗa ko kuma kai masa taki da ɗauko masa kayan amfanin gonar da ya noma a yankin da ake amfani da amalanken shanu, yayin da shi ma makiyayin yana matuƙar ƙaunar manomi saboda a yanda ya yi noman ne dabbobin makiyayan suke zuwa su yi kiwo su ci ciyawa da sauran karmami da harawa da manomin ya bari. Shi yasa a yau ɗin ƙungiyoyin biyu suka haɗo suka tattauna hanyoyin da za a warware wannan saɓani da yadda yana faruwa tsakaninsu. Ga dai Basiru Rabi Kuɗai da ƙarin bayani.
Rashin hukunta makiyayi ko manomi akan laifin cinye burtali ko ta'adin da dabbobi ke yi a gonaki na daga cikin manyan matsalolin da aka tattauna a wannan taro. Kamar yadda Malam Sa'idu Musa Gaggarawa da ke a matsayin shugaban ƙungiyar Fulbe Political Awareness ke bayyanawa.
Rashin hukunci akan manomi, rashin hukunci akan makiyayi, wannan shi ya jawo har yanzu ba a ware hukuncin da aka wa manomi in ya ci daji ba. Ba a da doka makiyayi ya karya wannan dokar an masa hukunci makiyaya sun gani ba. To dole ne a tsaye da doka, an ce nan an kurta an fitar da daji, to ka tabbata dajin ne ba za ka shiga. Idan ka shiga kana da hukunci iri kaza, to ba a yi ba. Sannan kai manomi da makiyayi, kada ka kuskura ka shiga wannan gona lokaci kaza ne, to in ka shiga lokacin bai yi ba, in an kama ka ka shiga kana da hukunci iri.
Ko da shi ma Ahmad Muhammad, shugaban ƙungiyar Fulani Awareness and Peace Orientation na jihar Jigawa, ya ce rashin wayarwa da makiyaya kai akan dazuka na taimakawa wajen haddasa fitina tsakanin manoma da makiyayan.
Sai yaro ya zo ko makiwaci sai ya zo ya ma kiwo, sai ya shiga maka gona ta ɓangaren cire wannan burtalin. Ɗayan biyu ne, shi yana gani cewar wannan burtalin nashi fa da kaman gurinsa ne, tunda ba a wayar masa da kansa ya gane wannan jejin akwai masu mallakar wannan jejin ko kuma ga masu shi ba. Shi abin da yake ji a ransa jejin nan nashi ne, kuma har wani ya zo ya sake ɗaukan masa wannan jejin, to ta yaya zai bar wannan?
Sai dai masani a fannin noma Farfesa Ado Garba Jangargari, wanda ya gabatar da makala a taron manoman da makiyaya, ya ce alakar da ke akwai dangantaka ce irin ta ɗan juma da ɗan jummai.
Mun san cewar uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Waye ne manomi, waye kuma makiyayi? Ba mu iya ware su. Abin da na sani shine duk wani manomi yana kiwo.
A shekarun baya dai an yi ta samun rikice-rikice tsakanin makiyaya da manoma a jihar Jigawa, amma bisa ƙoƙarin da hukumomi suka yi an samu sauƙi. Injiniya Awal Garba shine shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen jihar Jigawa, ya bayyana ƙwarin gwiwa na samun dawwammamen zaman lafiya tsakanin Fulani makiyaya da kuma takwarorinsu manoma.
Tudun haɗa shi a nan a wannan jiha mai albarka domin mu taru mu tattauna matsalolinmu wacce ta kasance iri ɗaya. Za mu fitar da hanya matsaya wacce idan muka yi aiki da ita, in Allah yarda, zai kawo ƙarshen wayannan rashin fahimta da saɓani da ake samu a wannan al'amari da ya shafi noma da kiwo a wannan jiha.
Rikicin makiyaya da manoma dai da daɗaɗɗiyar matsala ce da ta jima a zukatan hukumomi da ma al'ummar ƙasar nan, wanda kuma ake da muradin kawo ta a kodayaushe.
Daga wannan sai kotun majistiri mai lamba ta 38 da ke Noman Land a jihar Kano, inda kotun ta tasa matashin nan mai suna Mustapha Ismail gidan gyaran hali da tarbiyya bisa zargin da ake masa da kashe abokinsa ta hanyar soka masa wuka. Ga dai wakiliyar mu Asma'u Abdullahi Karkasara.
Ana zargin Mustapha Ismail Shi da kashe Halifa Tijjani bayan wata takaddama da ta shiga tsakaninsu kan wayar hannu. Al'amarin ya faru ne a ranar 26 ga watan Disamba shekarar 2025 ɗin da muka yi bankwana da ita, da misalin ƙarfe 8:30 na dare, inda ake zargin wanda ake ƙara ya caka wa marigayin wuƙa a ƙirjinsa, abin da ya haddasa mutuwarsa. Bayan karanta masa tuhumar, kotun ta aike da wanda ake zargin gidan yari bayan mai gabatar da ƙara ya roƙi kotun da ta bashi lokaci domin jiran shawarar ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aminu Abdul Salam ta sanya ranar 27 ga watan Janairun shekarar 2026 domin ci gaba da sauraron shari'ar.
To ai dama masu iya magana sun ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ce ta yi nasarar kuɓutar da wasu yara da ake zargin an sace su ne, kuma za a kai su wani yanki na daban. Ga dai Sabi Alhamdulillahi da ƙarin bayani cikin rahoton nasa ma zai ba mu labarin yadda rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ita ma ta cika hannunta da wani matashi da ake zargin ya sace motar mai martaba sarkin na Bauchi turkashi.
'Yan sandan sun ce sun ɗauki matakin ne bayan samun rahoto a ranar 31 ga watan Disambar shekarar 2025 ɗin da muka yi bankwana da ita kan ɓacewar wasu yara a yankin New Yanka da ke karamar hukumar Karu ta jihar Nasarawa. Bayan samun rahoton ne rundunar 'yan sandan ta fara bincike domin gano inda aka ɓoye yaran, haɗin gwiwa da rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja da na bayanan sirri. Jami'an tsaron sun gano maɓoyar waɗanda ake zargin, inda suka ceto yaran cikin ƙoshin lafiya da kuma ba su kulawa domin samun lafiya. 'Yan sandan sun ce ana zargin Abraham Asoje mai shekaru 28 da Joy Bolaje mai shekaru 29 da hannu wajen sace yaran tare da tsare su a gurin da suke ɓoye yara. Sauran waɗanda ake zargin tuni suka tsere, kuma ana nan ana ci gaba da neman su, da zarar an kama su, su ma za a gurfanar da su a gaban kotu. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Nasarawa, Shatima Muhammad, ya yaba da ƙwarewar jami'an da suka gudanar da aikin tare da tabbatarwa da al'umma cewar rundunar 'yan sandan za ta ci gaba da kare rayuka, musamman yara da sauran masu rauni a jihar ta Nasarawa. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta samu nasarar cafke wani ɓarawon mota ƙira Toyota Hilux. Lamarin ya faru ne a ranar 5 ga watan Janairun shekarar 2026 da muke ciki, lokacin da Buhari Musa Umar, mamba a majalisar masarautar jihar Bauchi, ya kai rahoton satar motar. Buhari Musa ya sanar da tawagar sintirin 'yan sandan da ke bakin shataletalen kan hanyar Jos cewa an sace motar ne yayin da direban ya tsaya a gidan mai domin shan mai ya ci gaba da tafiya. Direban ya bayyana cewa yana kan hanyarsa domin ya isar da saƙo ne zuwa ƙaramar hukumar Ganjuwa ta jihar Bauchi domin kai aike daga mai martaba sarkin na jihar Bauchi. Ya ce bayan ya sauka domin shiga banɗaki na ɗan lokaci, wani mutum ya yi amfani da wannan damar ya tuƙa motar inda ya tsere da ita. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Bauchi, SP Nafiu Habib, ya fitar ranar Talata 6 ga watan Janairu na wannan shekarar ta 2026 da muke ciki, ya ce jami'an sun ɗauki matakin gaggawa. SP Habib ya bayyana cewa jami'an sun bi sawun waɗanda ake zargin tare da samun nasarar kwato motar a yankin bayan garin. Ya ƙara da cewa an cafke wanda ake zargin a wurin tare da kwato motar ƙirar Toyota Hilux da aka sace ba tare da wata matsala ba. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce wanda ake zargin ya amsa laifin da ya aikata na satar mota yayin da ake masa tambayoyi a ofishin 'yan sandan da ke jihar ta Bauchi. SP Habib ya ce binciken na ci gaba, kuma ya tabbatar da cewa bayan kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu.
To Allah ya rufa asiri. Da labarin garin sirrin ɓoyen ne kuma wannan shiri na yau da gobe ya kawo ƙarshe. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri. Duka muna ƙarƙashin jagoran wannan shiri Alhaji Ali Aminu Falaki. Sunana Aliyu Adamu Gwaram da na shirya shirin na gabatar, mu kasance lafiya. Daga nan gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a.